Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin da muke gabatar muku a dukkanin ƙarshen mako. Wanda a cikin shirin muke bayani game da rabe-raben halittu. To, wannan shirin da muke kawo muku a dukkanin ƙarshen sati, shirin karatun littafin biology ne, wanda kuma muke bayaninsa ko kuma mu fassara shi a cikin harshen Hausa. Idan ba a manta ba, a satin da ya gabata mun fara magana ne akan rabe-raben halittu, wato classification of living organism, inda muka ce halittu an raba su zuwa kingdom guda biyar. Inda muka ce kingdom na farko akwai kingdom Monera, kingdom na biyu akwai Protista, kingdom na uku akwai Fungi, sai kingdom na huɗu akwai Plantae, sai kuma wannan na biyar shi ne wato kingdom Animalia. To, darasin da ya gabata mun yi kingdom guda huɗu, yau kuma insha Allahu za mu yi kingdom na ƙarshe, wato kingdom Animalia. Wato wannan shi ne kingdom na ƙarshe da ya rage mana. To, yau za mu tashi kingdom Animalia. To, kamar yadda muka faɗa, za mu ɗauki kowace kalma ɗaya bayan ɗaya mu yi bayaninta ko kuma mu gano ya ma'anarta yake a harshen Hausa. To, kalmar tamu ta yau ita ce kingdom Animalia. Meye kingdom Animalia? Idan aka ce animal a tsarin biology, ana nufin duk wata dabba tana cikin animal. Dabban nan ya kasance mutum ne, dabbobin cikin ruwa ne, ko akuya ce, jaki ne, tsutsa ce, tsuntsaye ne, a gurin masana ilimin kimiyya gaba ɗaya waɗannan ana kiransu da suna dabbobi. Sai dai akwai hanyar da ake bi a ware su a ce waɗannan ga rukuninsu daban, amma dabbobi ne amma suna rukuni kaza, waɗannan suna rukuni kaza, waɗancan ma suna rukuni kaza. Misali, kafin mu kai ga wannan, na sha faɗa mana cewa su masana ilimin kimiyya sukan yi amfani da cell wajen bambance tsakanin wannan bishiya ce ko dabba ce. Idan abu ya kasance bishiya ce, wato tsirrai, cell ɗinta ake kalla, za a ce a cikin cell ɗinta akwai cell wall. Animal ko ba ta da cell wall. Sannan abu na biyu akwai chloroplast. Duk inda aka samu tsirrai a cikin cell ɗinsu, idan da za a haska da microscope za a samu wannan abun, wato chloroplast a cikin cell ɗinsu. Yayin da su kuma animal ba su da waɗannan abubuwa. To amman abin da za mu duba mu gani, su animal ɗin zuwa gida nawa aka raba su? Wato an raba su zuwa rukuni guda biyu. Rukuni na farko ana kiransu da suna, sorry, za mu ce group of animal. Wato su animalia ɗin an raba su zuwa group guda biyu. Group na farko ana kiransa da suna invertebrata. Na biyu kuma ana kiransa da suna vertebrata. Waɗannan su ne wato rabe-raben ko kuma rukuni na dabbobi da muke da su, wato animal. Ko su kasance a cikin rukunin invertebrata ko kuma su kasance a cikin vertebrata. To, su wanda ake kira da suna invertebrata ana nufin wato dabba ce amman Allah bai halicce ta da ƙashin baya ba. Idan ka duba nan bayanka za ka ji wani ƙashi. To, wannan ƙashi shi ne rukunin da ya raba dabbobi gida biyu. Wasu dabbobin Allah ya yi suna da ƙashin baya, wasu kuma ba su da ƙashin baya. Shi ne rukuni na farko. To, wanda suke ba su da ƙashin baya ana kiransu da suna invertebrata. Su kuma masu ƙashin baya ana kiransu da suna vertebrata, wato irinmu kenan.
Za a iya samun macizai ma suna da ƙashin baya, amma tana ba ta da ƙashin baya. Za mu samu ƙwari ba su da ƙashin baya, amma kuma tsuntsaye suna da ƙashin baya. To kenan za mu ga rukunin tsuntsaye da macizai suna cikin rukunin vertebrata inda mutane suke kenan. Rukunin ƙwari da tana da tsutsa su kuma suna nan ɓangaren na invertebrata kenan da ake magana a kansu. To amman kamar yadda na faɗa a baya, bambancin da ke bambanta tsakanin waɗannan shi ne duba da wannan ƙashin baya ɗin. Amman su kuma masana ilimin biology, bayan wannan bambancin, bayan da suka raba su gida biyu, sun kawo wasu features, wato wasu ɗabi'u ko kuma wasu abubuwa da Allah ya yi halittu da wannan zubin da shi. Shi wannan zubin da shi ake amfani a san ita wannan ma dabbar tana cikin wani rukuni. Wannan features ɗin da masu ilimin biology suke amfani da su guda uku ne. Da shi ake sanin a wane rukuni za a sa dabba, domin me? Za ka iya ganin kifi a cikin ruwa, jinsi jinsi na kifi. To akwai mai jinsin mutane, wato mammals a cikin kifaye. Sannan kuma akwai wanda ke cikin jinsin invertebrata a cikinsu su ma. So dai yana cikin kai vertebrata ɗin. To da haka wannan tsarin zubin jiki shi ke bambance kowace iriyar halitta ce. Za ka iya ganin halitta kamar mai kama da tauraro, ka rasa wace iriyar halitta ce, ita ma dabba ce amma zubinta kamar tauraro yake, kuma ana samun ta a cikin ruwa. To da haka babban abin da ke iya bambance halittu, a iya gano wane rukuni za a saka halitta, waɗannan features ɗin ne guda uku. Na farko akwai body design, body, sorry, body symmetry. Na biyu akwai body design. Sai kuma na uku shi ne wato body cavity. Wannan zubin na halitta shi ne ke iya bambance halittu. A nan za mu iya gano wannan halittar a wane rukuni ya kamata a sa ta, wannan a wane rukuni ya kamata a sa ta. Domin tunda mun ce dukkanin animal dabbobi ne, to suna rukuni ɗaya, ba sa rukuni ɗaya. Kowa akwai rukunin da ake ajiye shi. To me yasa ake ajiye abu a rukuni kaza, a ce wannan tana wancan rukunin, waccan tana wancan rukunin, waccan tana wannan rukunin? To abin da ke sawa ake ba su rukuni rukuni ko kuma group group ko kuma gida gida shi ne duba da waɗannan abubuwan na jikinsu. Body symmetry, body design, body cavity. Waɗannan abubuwan da su ake bambance rukunin da za a sanya halitta a ciki. Farko bari mu ɗauki na farko, wato body symmetry, mu fara magana a kansa. Ya tsarin body symmetry yake? Shi tsarin body symmetry kala uku ne. Na farko akwai asymmetrical body, wato akwai halittar zubin jikinta asymmetrical body ne, wato zubin halitta kenan, wato ba ta da tsarin zubin halitta, ba ta da wani shape da za a iya bayyana ta da shi a ce ga irin shape ɗinta da sauran abubuwa. To duk halittun da suka kasance asymmetrical body ne, ana kiransu da suna asymmetrical body saboda me? Su kaɗan ne daga cikin dabbobi da suke da tsarin zubin asymmetrical body, wato wanda ba su da tsarin zubin halitta kenan. Su kawai za ka gan su ba su da wani shape, ba su da wani zubi. To tunda ba su da shape, ba su da wani zubi, to sai muke kiransu da suna asymmetrical body. Domin da za ka ɗauko wuƙa ka yanka su gida biyu, ba ka taɓa ganin sun rabu gida biyu ba. Wani irin tsarin zubi ne da su. To shi kamar irin su crabs, irin su ƙaguwa kenan. Kamar irin su snail, dodon koɗi, shi ma ba shi da zubin halitta, ba za ka iya raba shi gida biyu ka ce ga yanayin shape ɗin halittarsa nan, ga ɓangaren dama, ga ɓangaren hagu ba. Domin wanda suke da symmetrical body za ka ga suna da ɓangaren dama da ɓangaren hagu, su ko wannan babu. Sannan kuma akwai wasu sponges, duk dabbobi ne waɗannan, a cikin ruwa ake samun su. To Su ake kira da suna asymmetrical body, wato ba su da tsarin zubin halitta kenan. Na ɗaya kenan. Na biyu, a ƙarƙashin wannan body symmetry ɗin, akwai halittun da ake kiransu da suna radially symmetrical body. Radially symmetrical body. Radially symmetrical. Idan aka ce halittu suna da tsarin zubin radially symmetrical, wato ba kowane halittu ba ne, wasu daga cikin dabbobi ne suke da tsarin radially symmetrical. Kamar yadda muka faɗa muka ce asymmetrical kaɗan daga cikin halittu ne, to shi ma radially wasu daga ciki ne. To tsarin radially symmetrical body, abin da ake nufi shi ne idan ka ɗauko halitta, ka ɗauko dabba, a kowace kusurwa take, ka sa wuƙa ka yanka ta gida biyu haka, za ka ga ta rabu gida biyu, ga ɓangaren dama, ga ɓangaren hagu. Exactly da dama da hagu, nan daban, nan daban. To duk halittun da suke da wannan zubin da za ka raba su kawai gida biyu su baka shape, su baka ɓangare kowane iri ɗaya, to sun zama radially symmetrical body. Kamar ya zan baku misali ne da kamar da me zan kwatanta muku? Misali na irin wannan halittar da za mu iya cewa ga irinsu, akwai wani kifi sunansa starfish, a cikin ruwa yake rayuwa wannan starfish ɗin. Wannan starfish ɗin, misali da za ka ɗauko wuƙa ka yanka shi haka, ka raba shi gida biyu, nan ɓangaren daban, nan ɓangaren daban, ai kuma duk iri ɗaya ne exactly, ba inda ya sha bamban. To duk halittar da ke da wannan tsarin zubin wannan halittar ana kiranta da suna radially symmetrical body. To su ne wanda ake samun misalin su kamar me? Starfish, a nan ake samun irin wannan zubin halittar. Amma ba kowane halittu ne suke da wannan tsarin ba, kaɗan ne su ma daga cikin zubin halitta, wasu ko a ce wasu daga ciki. To sai kuma zubi na uku, zubin halitta na uku, su kuma ana kiransu da suna bilaterally symmetrical. Su kuma masu tsarin bilaterally symmetrical, mafi rinjayen dabbobi suna da wannan tsarin zubin halitta. Wato abin da ake nufi da wannan shi ne, idan ka ɗauko halitta, ka ɗauko wuƙa haka, ka yanka ta gida biyu, kamar yanzu ka raba ni gida biyu haka, in ka yanka da wuƙa ka tsaga, za ka samu ɓangaren dama da ɓangaren hagu, kuma exactly sun rabu daidai. To duk halittar da ake raba ta gida biyu ta rabu, a samu ɓangaren dama, a samu ɓangaren hagu su zama iri ɗaya, to wannan ana kiransu da suna me? Radially, sorry, bilaterally symmetrical body. Sai dai akwai, kada ka samu confusing tsakanin radially da bilaterally. Su waɗannan bilaterally sai ka, kamar yadda suke haka a tsaye, za ka raba su gida biyu, iya plane ɗinsu kenan. Su kuma wa'incan in ka juya su a sama, a ƙasa, a gicciye, ko a wane rukuni idan ka raba su, abin da za su zama maka kenan. Saɓanin mu mutane ma, mu da muke da wannan tsarin bilaterally ɗin, dole mutum sai yana tsaye a haka ya yi facing ɗinka ta gaba za ka iya raba su. Amma su ko ta baya, ko ta gefe, ko ta sama, ko ta ƙasa, duk inda ka yanka su gida biyu za su baka. Mu ko yanzu idan mutum ya juya a haka ta nan rukunin, ai ba zai baka gida biyu ba. To da haka mu shi ya sa ake kiranmu da suna bilaterally symmetrical body. To wannan shi ne rukuni na farko da ake bi wajen bambance halitta. Sai kuma misalin halittun da suke zama masu bilaterally symmetrical body, a cikinsu akwai irin su worms, akwai insects, akwai vertebrates, akwai irin su spider, duk jinsinsu tsarin bilaterally symmetrical body ne. Nan gaba idan muka zo muna description akan animal kingdom ko kuma akan jinsin animal, to da waɗannan terminologies ɗin za mu dinga amfani wajen bambance su. To idan ya kasance halittu sun zama bilaterally symmetrical body, to akwai kalmomin da ake amfani da su wajen bayyana sunayensu ko kuma bayyana rukunin jikinsu. Bari in ba ku misali, kamar yanzu misali a ce haka, a ce wannan dabba ce ko? Ga ƙafafuwa nan ma ga ƙafafuwa, Nan kuma ga jelarta. A ce wannan dabba ce. To a tsarin, tunda wannan dabba ta zama bilaterally symmetrical body, kalmomin da za a yi amfani da su wajen bayyana wannan dabbar. Farko akwai anterior, gaba, inda bakinta yake, inda take cin abinci. Kalmar anterior ke tana nufin wato gaban halitta. Mu nan anterior ɗinmu shi ne nan shape ɗinmu na nan gurin. Sabida me? A nan ƙofar cin abinci take, to da haka shi ne gabanmu kenan, anterior ɗinmu. Idan kuwa aka ce posterior, baya, posterior ana nufin baya inda muke me kashi, inda dubura take, shi ake kira da suna posterior. Sannan kuma akwai dorsal, akwai ventral. Ƙasa inda ciki yake shi ne ventral, sama inda gadon baya yake shi ake kira da suna dorsal. To da haka idan halittu sun kasance bilaterally symmetrical body ne, wajen description na shape ɗin jikinsu ko kuma ɓangare da rukunin jikinsu, da waɗannan kalmomin ake amfani: anterior, posterior, dorsal da ventral. To don haka wannan shi ne mataki na farko ko kuma misali na farko da muke amfani da shi wajen bayyana tsarin zubin halitta da ake bambance su. Sai abu na biyu, ana kiransa da suna body design, wato body design. Body design shi ma kaɗan daga cikin halittu, ba fa halittu masu yawa ba, kaɗan daga cikin rukunin halittu suna da wani tsarin zubin halitta wanda suke da jiki da ake kiransa da suna sac like, za ka gansu kamar sac like, kamar buhu. Buhu ƙofa nawa ce da shi? Ƙofa ɗaya ce da shi. To su ma wannan halittun ƙofa ɗaya ce da su, ita ce bakinsu, ita ce duburarsu. Ta nan za su ci abinci, in suka gama tattauna shi, ya gama bin jikinsu, ya bi sassan jiki ko'ina da ko'ina, sai su fito da shi kuma ta bakinsa a matsayin sun yi kashinsa. To kaɗan daga cikin halittun da suke da wannan tsarin ana kiransu da suna body design. Wasu kuma suna da ƙofofi guda biyu, akwai baki, akwai dubura. Wato su ne masu tsarin body design. To don haka waɗanda suke da ƙofa ɗaya, wanda ta nan suke cin abinci ya shiga ya fita ta nan ƙofar, kamar irin su flatworm. Flatworm wata aba ce kamar tsutsa, za mu ganta. Dama ita ba ta da dubura, bakinta shi ne baki kuma shi ne duburarta. Amma wanda suke da ƙofa guda biyu su ne kamar annelida, jinsin annelida, irin su earthworm, tana. To su ne wato masu tsarin zubin body design na halittu kenan. To sai kuma rukuni na uku, wato rukuni na ƙarshe, wato features da ake iya dubawa wajen bambance halitta mu ga wane rukuni za a sa ta, wanda ake kiransa da suna body cavity. Kalmar cavity tana nufin kamar rami ko ɓula a cikin jiki. In aka yi ma ɓula a cikin jikinka, kamar yanzu a cikin jikinmu akwai rami tsakanin bangon jikinmu da kuma fatar ciki. Domin za mu ga a ciki an zuba mana, an mana ajiya na kayan ciki, su zuciya, su hanta, ƙoda. Duk wannan tarkacen an zuba su a cikin body cavity. To don haka a cikin dabbobi ba kowace dabba ce take da body cavity ba. Wanda suke da body cavity shi za ake kiran wannan halittun, wannan masu tsarin body cavity, wato rukuni na uku, wato ɓula ko kuma rami na cikin jiki. To kafin mu je ga wannan, shi body cavity da me aka yi shi? Da tissue. Mun yi magana dama akan tissue a karatunmu na baya. Shi wannan tissue ɗin, wasu dabbobin da Allah ya halitta suna da tissue a jikinsu. To wannan tissue ɗin wasu guda biyu ne, wasu kuma guda uku ne. To idan tissue ɗin halittu guda biyu ne, ana kiransu da suna diploblastic. Wato wannan tissue ɗin da ke cikin jikin halitta in dai guda biyu ne, sunansu diploblastic. Sannan kuma ramin shi kuma tissue ɗin da ke cikin wannan diploblastic ɗin kala biyu ne, Akwai endoderms, akwai me kuma? Akwai kuma ectoderms. Ectoderms shi ne kamar yadda muka faɗa, aka ce shi wannan tissue ɗin an yi shi da me? Germ layer. Wato shimfiɗa, sunan ita wannan shimfiɗar na tissue, wato germ layer, idan guda biyu ce ana kiranta suna diploblastic. To ga sunan layer ɗin, akwai endoderms, akwai ectoderms, wato kamar shimfiɗa ce ta tsoka. Shimfiɗar tsoka kala biyu ne a jikin waɗannan dabbobin. Akwai endoderm, akwai ectoderm, da haka ana kiransu suna diploblastic. Na farko kenan. Na biyu, wasu halittun tissue ɗin da ke cikin jikinsu guda uku ne. Wato germ layer ɗinsu guda uku ne, wato shimfiɗar tsoka, wato three germ layer. To idan germ layers ɗin guda uku ne, ana kiransa suna su kuma triploblastic. To idan haka za mu lissafa, na ɗaya sunansa me? Endoderm. Na biyu ectoderms. Sai kuma na uku zai zama me? Mesoderm. To wannan shi ne duk dabbar da take da cavity a jikinta, wato dabbar da take da tissue a jikinta masu body cavity, za mu same su da wannan tsarin zubin shimfiɗar na tsoka da akwai mai guda biyu, sannan kuma akwai mai guda uku. To sai mu ɗauki su masu triploblastic ɗin kala nawa ne? Su wato triploblastic. Wannan triploblastic ɗin masu three germ layers gida uku suka kasu. Na farko akwai acoelomate. Akwai acoelomate. Idan aka ce acoelomate, wato ana nufin dabbobin da babu, wato tissue ɗin da babu rami a cikinsa, gaba ɗaya a toshe yake. To wannan dabbobin da ba su da rami a jikinsu ana kiransu da suna acoelomate, ba su da body cavity. To in dai babu wannan ramin, to ai babu inda za a sa musu organs kenan. To da haka ba su da organ system a jikinsu waɗannan halittun kenan. Ba su da tsarin zubin cardiovascular, wannan wato zuciya, ba su da respiratory tract. To ta ya suke numfashi, ta ya suke fitsari da sauran abubuwa? Idan mun zo bayani a kansu za mu faɗi yadda suke, amma abin da nake so ku fahimta a nan gurin shi ne dabbobi akwai a ɓangaren triploblastic akwai acoelomate waɗanda gaba ɗayansu ba su da cavity a jikinsu. Na biyu kuma akwai pseudocoelomate. Akwai ɗan siririn rami a jikinsu. Shi wannan ramin bai zama true cavity ba ne ba, kamar false za a gan shi, rami ne amma ɗan siriri, ba shi da girma. Sannan a cikin su ramin nasu sai aka yi musu, ake sa musu ruwa a ciki, fluid. Ruwa ne a cikin wannan ramin, maimakon a sa musu kayan ciki ko kuma a sa musu ƙashi da makamantansu. Hakan sai ya ba su dama suke amfani da wannan ruwa ya zama musu a matsayin skeleton. Shi ya sa ake kiran abin da suna hydroskeleton. Wato za mu ga kamar irin nau'in su tsutsotsi kenan. Za mu ga su suna da hydroskeleton da shi suke amfani wajen yin motsi a jikinsu saboda ba su da ƙashi da sauran abubuwa. Kamar irin halittu ne irin su jinsin nematoda. Su ma nan gaba idan mun zo za mu yi magana kan su wane ne pseudocoelomate ɗin nan. Sai kuma na ƙarshe na uku, wato su ne wato coelomate. Wannan coelomate ɗin wato su ne wato jinsin ragowar halittu irin mu mutane kenan, wanda mu a cikin jikinmu muna da body cavity. Wannan body cavity ɗin yana taimaka mana wajen samar da kayan digestive, kayan huhu da makamantansu wanda sauran halittu ba su da shi, wato internal organs kenan. To da haka ina ga a taƙaice wannan shi ne kamar gabatarwa Da za mu fara yi kafin mu shiga cikakken bayani akan animal kingdom. To waɗannan bayanan, idan mun zo sati na gaba, in Allah ya yarda, za mu ɗora a inda muka tsaya. Sai an jima, na gode.